بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون. ما أنت بنعمة ربك بمجنون. وإن لك لأجرا غير ممنون. وإنك لعلى خلق عظيم. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. اللهم ثبت جناني وأدر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkan mu da yau. Ubangiji maɗaukakin sarki cikin waɗannan surori ya ƙunsar da abubuwa da dama masu muhimmanci. Suna da muhimmanci gare mu wajen aƙida ko wajen aiki ibada, ko kuma wajen wato ƙuduri, wato aƙida dai wadda tana can cikin ƙirji ko kuma cikin zuciya. Ubangiji yana gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama rantsuwa, ko da yake har adatul alƙasam ɗin nan wawi babu, ba tabbatar a nan ba. Nun wal qalami wa ma yasturun. Ubangiji yana cewa rantsuwa da tawada da kuma alƙalami da abin da ake rubutawa. Wannan shi da ma'ana na zahiri. Wasu kuma sun ɗauka kalmar nun ana nufin wani babban kifi ne a ƙarƙashin ƙasashe bakwai ɗin nan duka a cikin ruwa, ƙasar kuma yana wato akwai wato ƙasar tana kan shi, tana kan wannan nun. Ƙarƙashin wannan nun kuma akwai wato abin sama da shi akwai sa da menene. Maganganu ne waɗanda na masu kissoshi, ba wai waɗanda abubuwa tabbatattu gun annabi ba ne. A'a, mutane ne suke faɗa. A haƙiƙa dai Allah Ubangiji ya halicci ƙasa kamar yadda take, tana nan a sarari kamar sauran taurari, tana ta gudana. Ƙarƙashinta da samanta duka hannun Allah yake. Babu wani batun cewa an sa wata dabba ko wani abun nan an sa a ƙarƙashi, an halicci wani sa yana da ƙaho 24,000, yana da ƙafafu 24,000 suna kan wannan kifi, wannan kifi yana kan wani ɗan dutse, dutsen kuma yana cikin teku. A to waɗannan dai duk maganganu ne suna da daɗin ji, sai dai kuma babu inganci a cikinsu. Ubangiji yana rantsuwa da nun. Karatunta ana iya cewa nun wal qalami wa ma yasturun, wannan akwai idghami kenan a ciki, kuma akwai haƙiƙa nun kamar yadda makaranci ya karanta nun wal qalami wa ma yasturun, nan kuma wato akwai waƙafi ne, akwai sukuni ne, babu wani idghama ciki. Wasu suna karanta ta nuna, wasu suna karanta nuni, wasu suna karanta nunu. To duk dai waɗannan shawaz ne. Ukun nan duka qira'at shazza, ba a sa su a cikin 10 ko kuma cikin bakwai ɗin nan wanda aka san su. Nun wal qalami wa ma yasturun, rantsuwa da nun da kuma alƙalami da abin da ake rubutu da shi, wato abin da ake rubutawa. Sayyidina Abdullahi ibn Abbas a cikin hadisi ya rawaito wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa farkon abin da Allah Ubangiji ya halitta shine alƙalami. Da aka halicce shi sai aka ce masa uktub, ka yi rubutu ko kuma ka yi rubutu. Ya ce wa ma aktub, me zan rubuta? Qala uktub Alqadara, wato ka rubuta ƙaddara. Fajara bima yakunu min dhalika al-yawm ila qiyam as-sa'a. Sai rubuta duk abubuwan da za su gudana tun daga wancan lokacin da Allah ya yi mishi umarni a ciki har zuwa tashin kiyama. Duk abubuwan da suke aukuwa daga 'yan adam ne, aljannu ne, mala'iku ne, dabbobi ne, kifaye ne, tsuntsaye ne, duk dai iskoki ne, abin da suke kaɗawa, ruwa abin da yake jarrafo yana turewa cikin gudanar da gudanar shi, gudunsa, duk da waɗannan abubuwa an riga an rubuta su. Ƙifta ido ma duk an rubuta. Duk abin da za ka faɗa da abin da za a gaya maka duka an riga an rubuta. Alƙalamin nan ya rubuta a wancan ranar. Kuma dole a kar a manta, Ubangiji yana halittan halittansa ba buƙatan shawarar wani ko kuma karɓar umarni daga ko sabon fahimta daga gun wani. Shi dai ya ce ma ƙasa kun, ta kasance. Ya ce ma sammai kun, sun kasance. Ya ce ma mala'iku kun, sun kasance. Ya yi ma aljannu kun, sun kasance. Ya yi ma sauran halittu duk gaba ɗaya kun, sun halacce. Haka ya yi ma Adam alaihi salam da zuri'arsa kun, su ma sun kasance. Saboda haka duk dai Allah abin da yake yi baya neman taimako a gun wani. Shi dai ya ce abun ya auku, zai auku. Ba kamar waɗancan da suke cewa Sayyidina Yaqub alaihi salam sun sadu da Allah, ko da shike na san suna nufin wani mala'ika ne, amma dai kuma duk da haka dai su sun ambaci sunan Allah, wai sun yi kokowa ya kusan ya kada Allah wa subhanaka wa ta'ala, a'udhu billahi min hazal kalam. Wato ya kusan ya kada shi, sai da ya kama mazatukansa su ya kada Yaqub. To wannan magana mahaukata ne suke faɗa, masu hankali ba sa faɗa. Allah baya buƙatar ya sadu da, don ba shi da, ba mai jiki ne irin naka ko gabaɓu irin naka ko kuma halitta irin na'a. Zatinsa tana nan gabanin waɗannan abubuwa duk gaba ɗaya. Jikinka ya duka an gina shi daga me? Daga ƙashi zuwa daga nama. Farko dai nama, sai kuma jini, sai kuma fata kai, fata, sai kuma nama, sai kuma jini, sai kuma ƙashi, sai kuma adalat. Cikin nama kuma akwai adalat zuwa ƙarshe. Duk waɗannan abubuwan ka duba an tattara su, kuma ƙarshen su abinci da ake ci, duk halittan Allah ne. Ba wani abu wanda yake za a ce yana nan ka, wato a ce Allah ba a ce masa kafin. Huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Wato shine farko, shine ƙarshe, shine bayyananne, shine ɓoyayye. Ba inda za ka nemi ka ce wannan shine mafarin shi ka samu, ba shi da mafari. Shine mahalicin komai da komai. To Allah Ubangiji ya nuna mana cikin wannan sura, ya yi rantsuwa akan me? Akan ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Kafirai suna ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ai mahaukaci ne, ku bar shi yana ta faɗin abubuwan da hankali ma ba zai karɓa ba. Eh, hankali irin nasu ba, hankali irin nasu ba zai karɓa ba, amma duk sa'idi wanda Allah ya nufo shi da alheri, ai hankali zai karɓa irin waɗannan abubuwan da ake faɗa. Saboda haka Ubangiji yana ce ya barranta shi, ce da ni'imar Ubangijinka da alherin da ya kaddara maka da ɗaukakan da ya baka da hankalin da ya baka, kai ba mahaukaci ba ne. Ma anta bi majnun, baka kasance mara hankali ba ne.
وإن لك لأجرا غير ممنون.
Kuma an taskace maka, an rubuta maka, an baka lada wadda ba abun, wato abun ragewa ba. Ubangiji ya rubuta ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cikakken lada. Abinda ake ana bashi lokacin da yana da rai da abinda ana bashi yanzu har tashin kiyama ba bambance ciki, sai dai karawa. Ana ta ƙara mishi daraja da komai. Alamarsa dai ka gani, duk musulmi yake Muhammad sai ce sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam ma'anansa ina roƙon Allah Ubangiji maɗaukakin sarki ya ƙara ma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama lada da ɗaukaka da daraja a cikin wannan salati da kake yi, kuma Allah ya ƙara mishi aminci, wato Allah ya ƙara ma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama aminci har da alayensa da kuma sahabansa da waɗanda suka bi shi. Saboda haka wato wa inna laka la ajran ghayra mamnun, lalle Allah Ubangiji ya rubuta maka lada ba mai raguwa bane, Ba raguwa, yana nan yana ta ƙaruwa duniya da lahira.
وإنك لعلى خلق عظيم.
Kuma kai ya Muhammadu ka kasance a bisa ɗabi'u kyawawa, kamar yadda dai zo cikin hadisi, wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce bu'istu li utammima makarim al-akhlaqi. To haka dai, wato Allah Ubangiji ya aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama saboda ya koya wa mutane kyawawan ɗabi'u wayanda annabawa da suka fara su, amma shi kuma da al'ummarsa Allah Ubangiji ya kawo su saboda su cika su. Annabi shine cikamakin wayannan abubuwa, wato abubuwan da aka ambata na al-akhlaq al-azima. Wa innaka la'ala khuluqin azim, kai ka kasance a bisa ɗabi'u kyawawa. Wani daga cikin sahaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je gun Aisha radiyallahu anha ya tambaye ta menene ɗabi'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma kana khuluqu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sai ta bashi amsa, ta ce kana khuluquhu alquran. In kana so ka ga ɗabi'ar Annabi yana nan kamar gabanka, yana nan tsaye gabanka, to karanta Qur'ani. Duk abin da ka ga Alqur'ani ya yaba, to ɗabi'a ce ta Annabi kuma yana nan tare da Annabi. Duk abin da ka ga Alqur'ani ya wato ya munana kuma ya ɓata shi kuma ya hana, to Annabi yana ya fi nisa a gare shi. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance a bisa ɗabi'a kyakkyawa wanda ba za a samu a cikinta wani abu ba. In haƙuri ne to ba mai irin shi, in ibada ne ba mai irin shi, in tauhidi ma ba wanda ya fi shi, in khushu'i ya ba wanda ya kai shi. Zuwa dai duk abin da ake yaba mutum da shi, Annabi yana da ginshiƙinsa, yana da farkonsa, yana da ƙarshensa, ba wanda ya kai shi a ciki. Duk abin da kuma ana ce wannan abu mummuna ne, to Annabi ya nisance shi, ba ya zuwa kusa gare shi. Sittina Aisha ta ce wata ran abin da zai nuna maka tsananin wato ƙarfin kyawawan ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallam, na ga Hafsa kullum tana kawo ma Annabi abinci sai ya ci, in mun yi namu sai dai ya taɓa ya bari. Sai na ga yarinyar da tana min aiki, baiwarta, na ce mata to idan Hafsa ta kawo abincin nan ta ajiye, ki yi kamar baki sani ba, ki tumɓuke sai ya faɗi a huta. To haka ta yi, yarinyar ta zubar. Annabi ne zai faɗa, tunda ya san Allah ne ya zubar da wannan, don ya bayyana haƙurinsa ga mutane, ya bayyana kuma mata da kishi, kishin mata kuma ba za a yi aiki da shi ba. Aisha dai tana so ta fidda wani abu, a ce dai wani abu ya faru game da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta ce Annabi bai buɗe baki ba, sai ya ce musu a ɗebo wannan abinci ya zuba a kan taburman da aka shimfiɗa ko kuma abin da aka shimfiɗa. Ya ce ma yarinyar nan ta ɗebo abincin nan a cikin wani kano, don kano nan ta fashe, a kwashe a cikin wani abu daban. Aka kwashe. Sai ya ce to shi kenan, tsakanin ki ke baiwa wanda ke ne kin umurce ta ko Aisha, to tsakanin ki da Hafsa, ƙwaryar nan da ta fashe ki ɗauka ki biya ta haƙƙinta, ki samu wata ƙwarya mai kyau ki bata. Bai yi fushi ba, bai yi magana ba, bai ce komai ba. Aisha ta ce na yi mamaki. Ta ce ma mutumin da ya tambaye ta ɗin, kaga wannan shine ɗabi'ar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama cikin lamuran da yake duka. To akwai wani kissa na Sayyidina Anas ibn Malik cewa Abdullahi bin Salam, wanda yake shi yana daga cikin manya-manyan sahaban Annabi daga Kiristocin da suka musulunta. Balagahu, ya ji labari, maqdama Rasulillahi sallallahu alaihi, ya ji labarin cewa Annabi ya zo Madina. Fa atahu, sai ya zo gunsa, fasa'ala an ashiya, ya zo tambaye shi kan wasu abubuwa. Qala inni sa'iluka an ashiya'a la ya'lamuha illa nabiyyun. Zan tambaye ka kan wasu mas'aloli ba mai sanin amsan su yanda ya kamata daidai sai dai Annabi. Qala ma awwalu ashrat as-sa'a? Wace alama ce ita ce farkon alamun tashin kiyama? Ka gaya mini. Wa ma awwalu ta'amin ya'kuluhu ahlul janna? Kuma wani irin abinci ne farkon abincin da mutanen aljanna suke ci?
Wa ma balul waladi yanzi'u ila abihi, wato ta yaya ɗa zai kamaci babansa, wal waladu yanzi'u ila ummi, ko kuma zai kamaci uwarsa. Wani lokaci ya zama ya yi kama da baban shi, wani ya zama ya yi kama da maman shi. To me yasa, menene abin da yake sa haka? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, wannan ne tambayoyi? Ya ce, to ai Jibril yanzu kafin ka zo ne ya zo ya gaya min amsoshi, bari in baka amsoshi. To Ibnu Salam ya ce masa, ai Jibril ɗin nan shi ne maƙiyin Yahudawa, ba sa son sa cikin mala'iku. To me ya haɗa su da su? Sun kai kansu inda Allah bai kai su ba. Idan ba haka ba, wannan mala'ika ba su taɓa saduwa da shi ba. To me yasa ba sa son sa? Allah ya keɓe shi da daraja. Duk mai daraja Bayahude ba ya son sa. To me yasa ba sa son sa? Allah ya keɓe shi da zuwa wurin annabawa da umarnin Allah da wahayin Allah. Su ko duk wani wahayi ba sa son sa. Wanda ana saukar masa wahayi ma ba sa so, wanda kuma ya zo da wahayi ma ba sa so. Domin a nasu ganin, ai duk littattafai ma ba gaskiya ba ne, sai nasu kaɗai shi ne daidai. Musulmi su ce Attaura, Nasara Kiristoci su ce Attaura. Su ko da wasa ba za su ce Ƙur'ani ko su ce wato Injila ba, a'a, sun ɗauka waɗannan duk abubuwa ne ba gaskiya ba. Wannan su ne Yahudu. Allah ya tsare mu daga sharrinsu. To ya ce masa, Jibril ya sanar da ni da waɗannan abubuwa da ka tambaya. Farkon alamun tashin ƙiyama, wuta ne take fita ba a san dalilinta ko sababinta ba. Tahshuruhum min al-mashriq ila al-maghrib. Wuta ne za ta fita ta kori mutane na ina da ina duk ta tara su jihar yamma daga gabas. Wannan shine alama na farko. Farkon abincin da mutanen aljanna za su ci kuwa shine ƙaramar hanta na wannan kifi babba ɗin nan da aka ambata. To menene dalilin ɗa zai yi kamaci babansa? Yana ce masa, idan ruwan namiji ya riga, yaro sai ya zama kamar babansa, in na matar ya riga sai ya zama kamar mamansa. Ya ce, to waɗannan tambayoyi na yi maka, amma ban da annabi ba masanin su. Kai annabi ne, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. To waɗannan duka dai bayanai ne sun zo a kan wannan sura daga shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A wani hadisi kuma ya tabbatar cewa nun ɗin nan ana nufin tawada. Akwai hadisi na Abi Salih wanda ya ruwaito daga Abu Hurairah ta yana cewa, sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, khalaqa Allahu nuna wa hiya dawatu. Ya halicci nun, wato ita ce tawada. Kuma wannan wata riwaya kenan. A wata riwaya har wa yau daga Ibn Abbas ya ce, inna Allah khalaqa nuna wa hiya dawatu. Khalaqa nun, ya halicci nun, ita ce tawada. Wa khalaqa alqalam, kuma halicci wato alqalami. Fa qala uktub, ya ce masa kai rubutu. Qala wa ma aktubu, me zan rubuta? Qala uktub ma huwa ka'inun ila yawmil qiyamah, rubuta duk abin da zai auku har tashin kiyama. Min amalin ma'mulin, daga aikin da aka aikata, birrin aw fujurin, abu mai kyau ko mara kyau, aw rizqin maqsumin, ko arziki abin da aka raba ga wani, halalin aw haramin, halal ne ko haram ne. Summa alzim kulla shay min zalika shanahu, dukhulu fi dunya, maqamu fiha, duk wani abu shigansa duniya da zamansa a cikinta, nawa zai zauna, wani lokaci zai ɗauka, wa khuruju minha, haka nan kuma fitan shi daga duniya ya take. Kuma aka aza akan bayi hafaza, ya sanya wasu mala'iku da suke kiyaye su da ayyukan da suke yi. Kuma ya sanya ma littafin nan wasu su ma masu kiyayewa. Waɗannan hafaza suna rubuta kowace rana abin da wato waɗannan abin da aka aikata A cikin wannan rana, abin da kuma waɗannan masu kiyayewa sun rubuta a cikin rana daga sha'anin bayi. Fa iza fana arrizqu, idan arziki ya ƙare, wanqata al-asar, wannan kuma asari ya yanke, ya zama babu, wanqata al-ajal, kwanaki sun ƙare, atat al-hafaza al-khazana, mala'iku masu kiyaye za su waɗannan masu rubuta abun, yatlubuna amala zalika, so su ke musu, wane ɗin mun zo muna neman aikin shi na yau ba mu gani ba, me ya faru? Fataqulu lahum al-khazana ma najidu li sahibikum indana shay'an. Abokin kun nan yau ba a kawo mana komai daga cikin abin da zai yi ba. Dama duk abin da mutum zai yi da safe, to Allah zai tura waɗannan mala'iku khazana ɗin nan, ya ce musu ga abin da aka rubuta masa duniya zai yi a wannan rana, ga abubuwan da zai yi. To duk abubuwan da aka faɗa ɗin nan za a aikata su daidai wa daida. To in ajali ya ƙare, sai a zo a tambaya ce, a mu dai ba a kawo mana komai ba dangane da wannan mutum. A duba sai a ce ai duk duniya ba shi, ba numfashin da ya saura masa, ba abincin da ya saura masa, ba ruwan da zai sha da zai ya saura masa, ba ajali na kwanakin da ya saura, duk ga abin da aka shirya tare da shi ya ƙare. Saboda haka ya wuce kenan, ya ƙyanƙyasa ƙofa, ya wuce, ya wuce wancan gari ko kuma wancan duniya, ita ce lahira ike ina nufi. To Allah Ubangiji dai haka yana cewa innaka la'ala khuluqin azim fasatubsiru wa yubsirun. Wayannan masu jayayya da kai, kai haƙuri da su, ba komai, za ka gani kuma za su gani. Za ga wane ne a cikinku mahaukaci ɗin da suke faɗa. Shine Ubangiji fasatubsiru wa yubsirun bi ayyikumul maftun. Wane ne a cikinku wanda fitinanne shaiɗan, wato wanda shaiɗan yana tare da shi, ko kuma wane ne a cikinku wanda an fitine shi, hauka ta same shi? Kai ne ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallama wanda ka fi kowa da kowa hankali da natsuwa, ko ko su ne mahaukata waɗanda ba su san ma inda za su ajiye kafafunsu ba, kafiran Qurayshawa? Fasatubsiru wa yubsirun. Kai kana kallo, su ma suna kallo, sai a ga wane ne a cikin ku wanda za a tabbatar wauta a kansa gobe a lahira. Bi ayyikumul maftun, wato ayyukumul maftun ba ɗin nan za'ida. Inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin. Lalle haƙiƙa Ubangijinka shine mafi sanin wanda ya ɓata, ya ɓace, ya bar tafarkinsa, da kuma ya fi kowa sanin wato bayinsa shiryayyu. To kai da sahabanka ku ne shiryayyu, da ‘yan uwanka annabawa da manzanni da al'ummunsu waɗanda suka bi su a bisa tafarki madaidaici, ku ne wato shiryayyu. Sauran kafirai kuwa na wannan al'umma da sauran al'ummu duka su ne batattu waɗanda sun ɓace hanya, suka fita daga hanya, sun rasa sanin abin da zai amfane su a rayuwarsu ta duniya kuma ko kuma a zamansu na lahira, makomansu na lahira.
فلا تطع المكذبين.
Kada ka yarda ka bi ra'ayin masu ƙaryatawa, waɗanda suna ƙaryata ka, sun ƙaryata annabawa da, wato kar ka saurari ra'ayin kafirai masu ƙaryata annabawan Allah.
ودوا لو تدهن فيدهنون.
Waddu law tudhinu fayudhinun. Ina ma da za ka yi, wato za ka yi musu mudarati, sai su yi maka mudarati. Ma'ana dai, waddu law tudhinu, suna ta fatan cewa kai ma ka ɓoye musu, ka yi musu munafunci, sai su yi maka munafunci. Ai kai ko duk lamarin ka gaskiya ne, babu wani batun munafunci a ciki.
ولا تطع كل حلاف مهين.
Kada ka bi ra'ayin duk wani mai yawan rantse-rantse na ƙarya, hallafin mahin, abun raini.
هماز مشاء بنميم.
Hammazin masha'in binamim. Shi wannan wanda aka yi maganarsa ɗin nan, shi hammazin mai yawan wato hamz, zagi ko kuma dai ɗaga murya da ƙarya, mai hammasha'in binamim kuma mai yawo da maganganu na ƙarya don fitinar da mutane ko kuma don yaɗa fitina a tsakanin mutane. Wato mutum ne mai giba, mai annamimanci. Wannan mai giba da kuma annamimanci ɗin nan, kada ka bi ra'ayinsa.
مناع للخير معتد أثيم.
Mai yawan hana yin alheri ga mutane, manna'in lil khairi, shi mai yawan hana yin alheri ga mutane, mu'tadin, mai ta'addi, mai ƙetare iyaka, mai wuce iyaka, athim, mai yawan zunubi. Shi wannan kar ka bi ra'ayinsa, su ne kafirai.
عتل بعد ذلك زنيم.
Utullin ba'da zalika. To manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama a cikin wannan mas'ala ya faɗi wani abu, hadisi wanda aka sani na Sayyidina Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu, ya ce wato annabi ya zo ya wuce ta kabura guda biyu, wani ne ya rasu daga can sahabansa, aka ɗauka za a kai shi makabarta. Sai aka wuce ta wani kabari kafin a je inda aka tona wannan bawan Allah kabarinsa. Sai ya ce annabi fa ya ce masahabansa, innahuma, kabari biyu ne, ya ce innahuma la yu'azzabani, wayannan masu kabari guda biyu Allah yana azabta su, ya haɗa su da mala'iku masu gwada mutane azaba. Innahuma la yu'azzabani wa ma yu'azzabani fi kabirin, ba wai ana azabta su akan wani zunubi babba ne suka aikata ba. Abu ne zunubin ba irin zunubin da mutane sun ɗauka babba ne ba, a'a, irin abin da mutane ba su ɗauka shi, ba su ɗauke shi komai ba ne. Amma ahaduhuma fa kana la yastatiru min al-bawli, ɗayan su baya kula da tsarki, in ya yi fitsari ko ya taɓa jikin shi ko ya taɓa tufafin shi, ba zai damu da wankewa ba, ba zai damu da wani abun da bai damu da tsarki ba. Shi wannan shine laifin ɗayan. Wa amma al-akhar fa kana yamshi bin namima, na biyu kuma laifin shi yaɗa fitina tsakanin mutane, in ya ji ta nan kalma tak ya ji sai ya ɗauka, tafiya da ƙarfi ya je ya kai ta can, ya ɗauki daga can kuma ya kawo nan, ya kawo nan. To haka dai kullum aikin shi shine, wato yana da giba, yana da annamimanci, in ka duba kuwa akwai shishshigi, akwai ƙarya kuma a ciki. Wannan mutum, wayannan sifofin munana suna tare da shi. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, in ji Sayyidina Abdullahi ibn Abbas. Cikin hadisin Huzaifa kuwa ya ce, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, baya shiga aljanna qattatun, babu qattat, mai maƙaryaci, mazambaci, fitinanne, mai zagin mutane, mai yaɗa fitina tsakanin mutane, baya shiga, wato macuci, ba zai shiga aljanna ba. Ko menene yake yi na ibada, to Allah ba zai sa shi aljanna ba. Haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, la yadkhulu qattatun aljanna. Yana nufin cewa la yadkhulu nammamun aljanna, mai yaɗa fitina da sharri tsakanin mutane ba ya shiga aljanna. Wato saboda haka mutum wato ya nisanci irin waɗannan munanan halaye. Ubangiji wato ya ba mu imani nan don ya tsarkake mu ne. A manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cikin wani hadisi kuma ya ce, Shahr bin Haushab shi ya karɓi wannan hadisi daga Asma'u bintu Yazid ibn Sakan, shugabar matan Madina. Ita ce shugabansu a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ce mai yi musu huɗuba, mai yi musu wa'azi, mai bayyana musu kaza kaza. To, wato mai yi musu komai da komai. Sai annabi sallallahu alaihi, ta ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ala ukhbirukum bi khiyarikum, bari in ba ku labarin mafifita a cikin ku. Qalu bala ya Rasulullah, sun ce ya manzon Allah, eh, ka gaya mana su. Wa qala allazina idza ru'u zikrallah, mutanen da kullum suna tare da Allah, idan idonka ta gansu zaka tuna Allah. Wayannan masu tunatar muku da Allah ɗin nan su ne mafifita a cikinku. Sannan ya ce, ala ukhbirukum bi shirarikum, bari ko in bayyana muku wato mafi muni ko kuma munana a cikinku, waɗanda ba su da alheri a cikinku, bari in bayyana muku su. Suka ce, ya manzo Allah, ka gaya mana su. Almasha'una bin namimati, masu yaɗa fitina tsakanin mutane, su ne wato miyagu ashrarai a cikin halitta. Almufarriquna bainal ahibba, waɗanda suna raba a tsakanin masoya juna, sai a raba tsakanin su ba gaira ba dalili, suna zaune lafiya sai a ce Ai shikenan, wane ba son ya ce ma wane kaza kaza, sai su faɗa su rabu. Albaghuna lil bura'i al'anata, masu nema wa bari'ai waɗanda Allah ya barranta, masu nema wa waɗanda Allah ya barranta aibi, ba abin da suke so kamar su aibata mutumin da Allah ya barranta shi. To waɗannan su ne dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa game da waɗannan mutane. Kuma wani hadisi wanda Harisa bin Wahab ne ya ruwaito gun Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake manzo Allah ya ce: "Ala unabbiukum bi ahli janna, bari in ba ku labarin mutanen da Allah ya halicce su saboda aljanna dama." Suka ce: "Su wane ne kenan ya manzo Allah?" Yace: "Kullu da'ifin mutada'ifin law aqsama ala Allah la abarra." Wato duk wani wanda yake kana gan shi ba shi da ƙarfi, gashi nan shuru shuru, lafiyayye, na tafiya lafiya, ba girman kai, ba ɗaga kai, ba sai da tawali'u da komai, yana tafiya duniya da hankalinsa. Allazina yamshuna ala al-ardi haunan, waɗanda suna tafiya da hankali, waɗannan su ne ma'abota aljanna. To ka gani, ba wai waɗanda suna tafiya. Na rubuta wani littafi da ana ce masa Mizanu Tafawut baina at-tawadu'i wa tamawut. Na rubuta wannan littafi saboda bayyana ma 'yan uwa, na gani ana ta tsananta wajen tawali'u. Mutum kana gaisa da ɗan uwanka sai ka kwanta, menene menene. To irin wannan na yi magana, ya ce sahaban Annabi ba haka suke ba. Sun kasance kamar Sayyidina Umar yana tafiya ƙasa ma da ganin shi wanda baya jin tsoro ma sai ya ji tsoro. Wannan fanka ne ni za ku yi kokowa ma zai yi kuma ya kada ka. In ka ce yana so ya doyi maka dukan, zai kama hannunka, hannayenka biyu da hannunsa ɗaya sai ya maka bulala. Ba za ka karɓi kanka ba. Ƙarfi, ina tafiya da nutsuwa da ƙarfi da tabbaci. Haka sahaban Annabi, duk wanda ya gansu sai ya ji tsoronsu. To amma ba wai kana tafiya kana, to wannan bai hana a samu irin su kuma irin waɗannan da ake faɗa na tawadu a cikin sahabai, kamar su Abu Zarri, akwai su, su kuma ba ruwansu da duniya. Dama sun raba kansu da duniya, ba su da niyyar su yi mu'amala da kowa sai da Allah. To wanda yana cikin halarar Allah kuwa ba za ka gan shi ya nuna girma ko ƙarfi ko iko, a'a. Shi dai shi kenan bawa ne na Allah, Allah ne ubangijin shi, lamarin shi duka an jibinta a hannun Allah, baya neman wani abu gun mutane, mutane ba sa neman komai a gare shi. An gan shi wata rana yana tafiya da bawansa, ya sa kaya da alkyabba da komai, bawan ma ya sa masa kaya irin wannan, yana ɗauke da wani kayan abinci daga na baitul malin da ake basu. Bawan yana ɗauke da wani sashe, shi ma yana ɗauke da wani sashe. Sai ka ce masa, "Ya Aba Zarri," wasu sahabai daga Sham za su je Makka, sun biya ta wurinsa su gaishe su. "Ya Aba Zarri, ya haka?" Ya ce, "Ai yaro na ne." "Bawanka ko?" Ya ce, "Eh, haka kuke cewa." Ya ce, "To yaya kai ka sa kaya irin nashi, ya sa kaya irin naka, kuma aiki ma ka ɗau rabi, shi ma ya ɗau rabi?" Ya ce, "Haka ne Annabi ya koya mana." Ya ce, "Bayinku ai ƴan uwanku ne, ku ciyar da su daga abin da kuna ci, ku tufatar da su daga abin da kuna sawa, wato kuma duk in kun aza musu wani aiki to ku taimake su. In kun aza musu wani aiki ku taimake su, ku raba aikin nan biyu, ko ku yi rabi, su kuma su yi rabi. Haka Annabi ya gaya mana. Saboda haka ina yin wannan don abin da na ji daga Annabi, kuma abin da na ji gurin Annabi ba ni na niyya na bari don kowa ma. In na duniya duk kar su yi, ni zan yi." To wannan Abu Zarri kenan. To waɗannan daban ne, suna nan cikin sahabai, amma kaga kamar ba sa bin, tunda suna mu'amala ne da Allah direct, wato kai tsaye. Haka dai wato sifofin sahaban Annabi sallallahu da kuma sifofin da so Allah yana so bawansa ya kasance a kansu. Yace kullu da'ifin mutada'ifin, wato law aqsama ala Allah la abarra. Da'ifin nan wanda kuna gan shi ba ƙarfi, yana tafiya kushu kushu a duniyan nan, wanda kun raina shi, in ya rantse ya ce Allah ka yi min kaza, to Allah zai yi masa. In ya rantse ya ce Allah ka yi kaza. Ɗaya daga cikin wato kakannin Anas ibn sahabin Annabi Anas, wani wata wato aka suka yi faɗa, wata ta yi faɗa da wata, sai ta yi mata ta'addi, sai aka ce wai za a rama, sai a cire mata wato ido, kuma ta fitar da idon ta cire.
Sai ya rantse gaban Annabi fa, yana ce wallahi wance ba za a yi mata abin da ya sami wannan ba. To Annabi ya yi dariya. Can Jibril ya sauka ya ce to ai a yi fansa, a karɓi diya. Shikenan sai Annabi ya ce to kun ji ko? Wasu bayin Allah suna nan cikin mu, amma in sun rantsewa Allah sun ce suna so a yi kaza za su yi, Allah zai yi musu. Saboda haka wane ɗin nan da kuka gani yana tare da su. Sai ya ce bari nuna muku ma'abota wuta kuwa. Ma'abota wuta duk wani mai girman kai, mai yawan, mai girman kai, mai tsawa a hanya, mara hankali, wanda kuma baya ƙoshi, in ya ci ma ba abin da zai ishe shi. Irin wannan su ne ma'abota wuta gobe a lahira. Allah dai ya kiyaye mu daga wutan jahannama. A ci gaba da karatu.
عتل بعد ذلك زنيم أن كان ذا مال وبنين.
Wato shi yana magana ne akan Alwalid ibn Mughira, mutum ne wanda yake an san shi da waɗannan sifofi. Utullin ba'da dhalika zanim. Wato yu'arrifu al-mu'mina min al-kafir mithla ash-shati az-zanma, wa az-zanma'u min ash-shiyah allati fi unuqiha hanatani mu'allaqatani fi khuluqiha. To a nan Ubangiji yana ce utullin ba'da zalika zanim an kana za malin wa banin. Shi wannan mutum, shi Alwalid, wato yana da alama halittansa kamar na dabba.
إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.
Utullin ba'da zalika zanim. Zanim shine wato wanda ana kokonton babansa, wanda an dangana shi ga baban shi bayan wucewar lokaci. Shi ko yana da shekaru fiye da 10 ko 20 tukun aka dangana shi ga baban shi Almughira din. Da wani daban ne shine babansa. Saboda haka yana daga cikin waɗanda Allah ya ambace shi da aibin da ba a ambaci wani da shi ba a duniya. Shi wannan Alwalid ibn al-Mughira, kamar dai wanda zaka ce ai ba shi da uba. Bismillah.
أن كان ذا مال وبنين.
An kana za malin wa banin. Kuma ya zo cikin hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana bayanin cewa azzanim, wanda wato ba a san mummunan mutum irinsa ba, saboda ba shi da uba, kuma ba a haife shi ta hanya kyakkyawa ba. Kuma a cikin wani hadisi ya ce la yadkhulul jannata waladu zina, dan zina ba zai shiga aljanna ba.
أن كان ذا مال وبنين.
Yana ta girman kai, yana ta wato nuna isa da ƙasaita, utullin. Kuma bayan wannan ɗaukakan da ya samu na ƙarya, ashe ko wada'in ko uba ba shi da shi a cikin rayuwa, ba kamar sauran mutane.
أن كان ذا مال وبنين.
Saboda me ya yi da'awar wannan? Saboda ya kasance yana da yara, dukiya da yawa, yana da yara da yawa.
إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.
In kana karanta masa ayoyinmu da ma'anoninsu bayyanannun nan, in kana karanta masa su, saboda mummunan ɗabi'arsa,
قال أساطير الأولين.
Sai ce ai waɗannan shirmummuka ne na waɗanda suka gabata, waɗanda sun shuɗe. Wannan duk tatsuniyoyi ne na waɗanda suka wuce, ba wani gaskiya a ciki.
سنسمه على الخرطوم.
Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki yana ce za mu ajiye masa alama a kan bakinsa, wato mu ƙone bakin har alaman ta bayyana. Wato wannan alaman da za a aza masa ba za ta fita daga shi ma. Yana da abin da muna ce furnana. To yana da irin wannan, saboda haka an san da an gan shi an san shi da wannan. To Allah bai zagi kowa ba Qur'ani sai wannan mutum. Amma wannan bai zama sunna gare mu mu zagi. Wanda ya yi zagi a nan fa shine masanin gaibi da shahada. Kai kuma za ka zagi mutum kan abin da shaidan ya jefa maka da zuciyarka ya karkata ne, mai yiwuwa ne ka yi kuskure.
Allah ko abin da ya faɗa ɗin nan daidai ne cikin wannan mutum, babu wani ƙaruwa a ciki.
إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين.
Inna balawnahum, haƙiƙa wato mu mun aza musu. Inna balawnahum kama balawna ashabal jannati idza aqsamu la yasrimuna musbihin wa la yastaznun. Wato mu yi musu bala'i su waɗannan kafirai, mu yi musu ibtila'i kamar yadda muka yi wa ma'abota gona wanda yana Yaman, waɗanda suke Yaman, babansu yana da gonansa, kullum in ya nome zai raba kashi uku, kashi ɗaya ya ajiye don in lokaci ya yi a yi shuka, kashi ɗaya a yi sadaka da shi, kashi a ci. Itatuwa kuma waɗanda suna nan suna da 'ya'yansu suna nan ana kula da su, duk amfanin da aka samu za a raba irin wannan.
إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين.
To da aka gane lokacin girbi ya yi, sai ka ga mutanen ƙasa duk za su taru, yamma da gabas da kudu da arewa, duk wani miskini zai zo ya ce ai zan je in samu rabi na rabona a cikin gonan waɗannan masu gona, masu wannan gadina. Sai yaran sun shahara, sun ce ya za mu yi wa waɗannan mutane, kullum suna damun mu. Suka ce kun san abin da za a yi? Suka ce menene? Mu tashi da sassafe dukanmu gaba ɗaya da kayayyakinmu na girbi da aiki, mu riga kowa kafin ya tashi daga baccinsa mu mun je gona, mu je mu girbe abin da za mu samu. Mu suka yi mu yi rantsuwa kan wannan, mu yi alkawari. Sai ɗaya a cikinsu ya ce ni dai ina tare da ku, amma dai rantsuwa kan ba zan yi ba, ina tare da ku, mu je. Sun rantse ba abin nan ba toguwa. Fatafa alaiha ta'ifun min rabbik, sai wata azaba ta zo ma gonan daga Ubangijinka, wata musifa ta zo daga Ubangijinka ga wannan gona, ta girbe shi duk, ta zubar da shi a ƙasa, ya ƙone ya zama babu. Sun zo suka samu gona ƙurmus, wutan Allah ta cinye shi.
فأصبحت كالصريم.
Da aka zo aka ga ba komai a cikinta. A'a. Fatafa alaiha ta'ifun min rabbihim na'imun fa asbahat kasarim. Lokacin da suna bacci ne Allah ya kawo iskan nan na azaba akan wannan gona, ta ƙone duk abin da yana cikin gonan nan, ya zama baki kirin. Da suka ganta ma sun ce wannan abun baki cikin kai, wata kila mu bata hanya ne. Fa asbahat kasarim, ta kasance daidai take da abin da aka kakkarya aka zubar da shi a ƙasa, an narkar da shi. Fatanadau.
فتنادوا مصبحين.
Bayan waɗannan abubuwa duk sun faru da gonansu ne suka tashi sun kira juna da sassafe.
أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين.
To ku tashi tun yanzu farkon rana, tun da wannan safe, lalle mu riga kowa tashi mu je wajen gonanmu, in dai kuna so ku girbe abinku tun waɗannan miskinai masu fitina ba su zo muku ba, to mu riga su zuwa tun da sassafe mu tafi.
فانطلقوا وهم يتخافتون.
Sun fara tafiya lokacin da sun tashi kuma suna magana ƙasa-ƙasa, ba sa so wani ya ji su.
ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين.
Kada wani miskini ya shiga gonanku gare ku ku a yau ɗin nan, ku samu amfanin gonanku ko ba wanda zai muku musharaka.
وغدوا على حرد قادرين.
Suka wayi gari sai suka tafi halin kasancewarsu masu ƙulla rashin ba da haƙƙin waɗannan musakai ko kuma miskinai.
فلما رأوها قالوا إنا لضالون.
Sun tashi, wato sun wayi gari sai sun kama hanya da ƙarfi da komai da komai akan dai za su ɗebe wannan abun su tun miskinai ba su zo ba. Wa gadaw ala hardin qadir falamma ra'awha, da suka yi saurin gona, qalu inna ladallun, sun ce ah, ko mun bata hanya ne, wannan ba gonan mu ba ne, wannan ba shine gona ba. Kun ga wannan wannan ne ga shi duk komai an rushe, ya rusheshen nan ba namu ba.
بل نحن محرومون.
Sai wato falamma ra'aw qalu inna ladallun, lalle mun bata hanya, bal nahnu mahrumun. Sai ɗayan mai hankali a cikinsu ya ce, a'a, Allah, mu abu kaɗan da muke ba miskinai, mun ga yawansa muna ta magana ba za mu ba su ba, to Allah ya karɓi abunsa duka. Mu da miskinai duk an karɓe a hannunmu, ba za mu samu ba.
قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون.
Qala awsatuhum, mafi hankali da imani a cikinsu ya ce musu, shin ban gaya muku ba, ban gaya muku ba ɗazu, idan ba ku gode wa Allah akan ni'imar da ya ba ku ba, to sai ta fita daga hannunku, sai ta ɓace muku. Saboda haka rashin godiya ta sa ku a cikin wannan abin da ya same ku.
قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين.
Sarki ya tabbata ga Ubangijinmu maɗaukakin sarki, lalle mu mun kasance azzaluman kanmu ne, mun zalunci kanmu da muka yi irin wannan tunani na hana bayinsa daga kaɗan ɗin da za mu ba su. Ai abin da za mu ba su bai wuce ushuri ba, ka ajiye ka kasa shi 10, ka raba kashi 1 a cikin 10 ga mutanen ƙasa duka, me zai yi maka? Kai kuma ka ɗauki 9. Ai wannan sun ce a wannan ma ya cuce su. Sai Allah ya karɓe duk abunsa.
فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون.
Sai sashen su ya fuskanci sashe, suna ta wato zargi, suna ta zargin juna. Wannan ce ai kai ne kai mana wannan, ai kai ne kai, suna irin wannan. Sai suka ce ƙarshe,
قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين.
Sai suka ce kaitonmu, lalle mun kasance mun wuce gona da iri, wato mun yi ɗagawa, muka bar umarnin Allah, shi yasa wannan masifa ta same mu.
عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون.
To mai yiwuwa ne Ubangijinmu maɗaukakin sarki bayan mun tuba, mun tuba, mun tuba gare shi, muka komar da lamarin mu duk gare shi, mun rungumi umarninsa, watakila bayan haka Ubangijinmu tabaraka wa ta'ala an yubaddilna khairan minha, Allah saka mana da wata wanda ta fi ta alheri.
إنا إلى ربنا راغبون.
Ya Ubangiji, muna fatan dai ka karɓe mu kuma ka ba mu abin da muke so a gare ka, wato ba za mu sake barin hanyarka ba. Inna ila rabbina raghibun, mu mun fi son bin umarnin Ubangijinmu maɗaukakin sarki.
كذلك العذاب.
Haka azaba take, in dai mutum ya aikata wani abu mummuna, to sai a saka masa ko a duniya, watakila ya gane, watakila ba zai gane ba. Yawancin mutane in dai a sakamako ya zo cikin dukiya za su gane, amma ya zo cikin addini ba za su gane ba.
ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
Lalle hakika azaban lahira kuwa shi ne mafi girma, wato da sun sani. Duniya an wahala, ka rasa wani abu wanda Allah zai yi mar waɗannan, ai Allah ya mayar musu, ya ba su. Aka ce Allah Ubangiji ya ba su amfanin gona wanda ta yafi wannan a wani wuri kusa da wurin, ya ka ce nasu ne, suka je suka girbe. Lokaci ya ko?
Wannan ɗan uwa ya aiko yana son shehi ya yi masa bayanin ladabin ɗalibi a bisa yadda zai ladabtu ga malaminsa a bisa hanya ta musulunci.
To farko dai shi almajiri ya kyautata zatonsa da malamin da ya je yana karatu a gunsa. Na biyu kuma ya zamana baya nuna masa girman kai ko rashin biyayya. Ya aboce shi tare da yaƙinin maslahar da ta haɗa tsakaninsu. Ya tabbatar cewa wannan limaminsa ne, shugabansa ne cikin addini. Gobe a lahira kuma Allah ya ɗaukaka su tare. Daga cikin ladaba da yawa, ba za ka zama mai leƙen asiri gare shi ba, ba za ka, in ka ga wani rauni a gare shi, ba za ka ɗauka abun zagi gare shi ba, Ya zuwa ƙarshe da ladabi suna nan a cikin littattafan sufaye fiye da sauran malamai duka. A littattafan sufaye an bayyana ladabi iri iri iri. To ma amma babban ladabi shine ka girmama shi, ka ba shi haƙƙin shi, kuma ka bi shi akan duk abin da ya dace da sunnar Allah da ma'aiki, wato kada dai ka yi mishi sharri ko kuma rashin kunya, zuwa ƙarshe.
Wannan kuma na cewa
Kuma ka yi aiki da abin da ya gaya maka.
Wannan yana cewa menene hukuncin mai yin wasu salloli wasu kuma ya bari, ya yi azahar, ya yi la'asar, sai ya bar isha?
To ayan tarikus salati ne. A wannan hukuncin shi hukuncin mutumin da baya sallah. Saboda haka wato ba za a yi magana a kansa ba, ya tuba ya rungumi sallah duka. Salloli guda biyar ɗin tare suka zo, kuma ba za a iya raba su ba. Mutumin da zai yi sallah azahar da la'asar, to in bai yi sallah magriba da isha, bai yi sallah ba. Bai yi sallan safe da magriba da isha, bai yi sallah ba. Saboda dole ya yi sallolin nan guda biyar duka daidai. In sun wuce shi ko da kasala ko kuma da ganganci, to zai biya duka, sai ya biya. Hukuncin shi dai shine ya biya sallolin nan da suka wuce shi. Ba za mu kafirta shi ba farko dai, ba za mu kafirtar da shi ba, ko da shike a ra'ayin Ibn Taymiyyah ya zama kafiri, sai ya tuba. To a nan za mu ce tubansa ya dawo ya biya, shine dai.
To wannan yana tambaya kan ƙasaru, ko iyakan ƙasaru kwana nawa ne a tafiya? Shi ya ce ya yi tafiya kwana 21, ya kai sati guda na ƙasaru. Sai wani ya ce masa, a'a, ai ya yi yawa, kwana 3 ya kamata ka daina ƙasaru.
Kwana 4 ne. Wato sallah dai 20, yana sallah 20 zai iya bayan su kamar dai sallan yau kwana 4 dai. In ya tafi kamar yana zaune a wurin, bai san lokacin da zai tafi ba, saboda lamarin shi ba a hannun shi ba. Ba zai iya kuma ya yanke lokacin tashi ba. To ko nawa ya zauna yana kasuru, ba komai a kansa. Yana iya yin kasuru yana zaune. To amma in ya san rana kaza zan tafi, ko kuma ya san ba zan iya, wato zamana dai zan wuce kwana 4 ɗin, amma fa 4 ma zan yi, ba zan iya tafiya ba. A cikin halin nan zai cika sallah in kwana 4 sun isa. Ya je ya zauna kwana 4 a gari, to sauran duka zai biya, zai cika sallah. Yawwa, to shine da abun kamar ka karanta mu gani.
Ya ce ya yi kwana 20, ya yi kwana 7 yana ƙasaru, sai wani ya ce masa to ai kwana 3 ake, to amma ya ci gaba har kwana 10 yana ƙasaru.
Zai biya sallolin nan. A taƙaice zai biya su, tun da shi bai san rana, wato shi ya san abin da zai riƙe shi a nan ya kai kwana 20. To ai tun ran da kwana 4 shikenan iyakar ƙasaru. So zai cika sallah. In kuma ya cika da ƙasaru to iya biya.
To wannan na ƙarshe na cewa ko mutum zai iya niyan rama azumi da wani azumi, kamar ana bin sa azumi a Ramadana sai ga sitta Shawwal, ya ce ya yi niyan sitta Shawwal kuma da rama, ko duka ya ɗora su akan niyya?
Da rama dai kuma ya nufi Allah ya bashi lada na sitta Shawwal. Shi ladar sitta Shawwal, ka san Imam Malik saɓanin sauran limamai. Shi ya ce malamai na da na zauna Madina da su duka har kai, wato duk malamai na har ka kai sahabbai, ban taɓa ganin ɗaya a cikinsu yana azumin sitta Shawwal ba. Saboda haka shi a gunsa yinsu akwai karhanci. Da ka tambaye shi menene dalilin shi, watakila ba sa yi saboda kar jahilai su ɗauka wajibabbu ne, wato sitta Shawwal ɗin farilla ne akan mutum sai ya yi su. Sai wasu su ce, "Ai, mu ba za mu yi sallah ba, bari mu cika sitta Shawwal ɗin akan abin nan, kan azumi, kan watan azumi, sannan mu bari." To amma dai fi bisa gaskiya mu muna amfani da sitta Shawwal. Mu Malikiya ne. Muna kuma bin Imam Malik akan matsaloli na ijtihadi. To amma idan sunna ta zo daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai mu yi aiki da ita. A cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi da Abu Ayyub al-Ansari ya ruwaito, ba ya ce wato ashe Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man sama Ramadana Thumma atba'ahu sittan min Shawwal faka'annahu siyamu dahar, ko kuma faka'annahu sama dahara. Wato mutumin da yayi wannan daidai da mutumin da ya, wato ka siyami dahari, waɗannan da kwanaki. Wannan hadisi kaga yana nan shi akwai cikin Muslim da Abu Dawuda da Tirmizi da Nasa'i da Ibn Majah da kuma cikin Tabarani. Wayannan duk sun rawaito wannan hadisi kuma ingantacce ne. Saboda haka mu idan mutum ya tambaye mu, za mu ce ka yi sitta Shawwal din, amma dai ka san ba farillu ba ne, ba kuma suna cika maki na azumi ba. To in akwai kana da kwanaki na ranko na azumi da kuna kana so ka yi sitta, to ka yi ranko kuma ka yi nufin Allah ya baka ladar kwana 6 ɗin ma, inda kwanakin sun kai haka, to Allah sai ya baka ladar ka, ya baka ladan azumi kuma ka samu ladar waɗannan sitta Shawwal a ra'ayin wasu malamai. Wasu malamai kuma sun bi hadisin nan na Abu Ayyub al-Ansari wanda yana cewa Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, wai na tambayi Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, mutumin da ya azumin kwana 6 bayan fitr na Ramadan daidai yake da kamar mutumin da wato ya cika shekaran wata na Ramadana, watanni 10 kenan ba, ko na kwana 6 ɗin kuma wata 2, kowace rana wata kwana 10. To amma a nan in ka lura ya ce man sama ta ayyam ba'd al-fitr, bai ce ba'd Ramadan ba. Man sama, to shine wasu Malikiya suna ce ba dole ne ka yi su Shawwal ba, ko bayan Shawwal man ka yi su kwana 6 ɗin nan za ka samu lada. To amma dai a tsaya akan abin da shi Annabi ya faɗa. Mu dai ra'ayinmu wannan ne, don ƙasan da za mu je ɗin nan, garin da za mu je ɗin ba ma wanda ya dawo ya santa sai Annabi. Saboda haka abin da ya gaya maka ka riƙe shi, kar ka yi wasa da shi. Kuma Imam Malik imami ne, abin da ya faɗa za mu bi shi a kansa, inda ya dace da abin da Annabi ya faɗa shikenan. Ba za mu kuma mun yarda ya fi kowa ilimi, amma limamai guda uku kam dama sun ɗauka wannan sunna ce. Abu Hanifa da Imam Shafi'i da Ahmad bin Hanbal duka sun ɗauka siyam sitta min Shawwal sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan mutum yayi zai samu lada. To saboda haka dai wato lalle lalle ne mu sani, in kayi ranko kayi niyyar sitta min Shawwal, wasu malamai sun ce za ka samu ladan rankon, za ka samu kuma ladan sitta min Shawwal. Wasu sun ce sitta ɗin nan lalle su kasance daga Shawwal. Wasu kuma daga Malikiya na gansu sun rubuta a littattafansu cewa kwana 6 ne bayan fitr, tunda aka ce bayan ka bar azumi ka yi kwana 6, ba ce wata riwaya akwai ta na Abu Ayyub al-Ansari, yanzu mun karanta ta. To idan ka yi su kowane wata ma shi kenan, ko Zulqa'da ne ko Zulhijja ne ko abin Muharram ne ko Safar ne, ka yi su to zaka sami a cikin shekara din ka yi su zaka samu wannan lada. To amma dai abin da ya kamata dogara da shi, abin da ya zo cikin riwayan da limamai guda biyar ɗin nan duk sun tabbata a kanta. Su ne Muslim ya ce sitta min Shawwal, min Shawwal. Abu Dawud sitta min Shawwal, Tirmizi sitta min Shawwal, Nasa'i sitta min Shawwal, Ibn Majah sitta min Shawwal. To kaga ya kamata a dogara akan wannan. Ba za a yi shakkansa ba. Allah ya taimake mu.
Yan uwa sun aiko bukatu na addu'a. Mai alfarma Sarki Musulmi shi ma ya aiko cewa a yi addu'a wa ƙasa, tsanani da ake fama da shi na tsaro da tsananin rayuwa da abubuwa dai marasa daɗi a ƙasa. Addu'a Ubangiji Allah ya yi, Allah ka mana sauƙi a ƙasarmu.
Allah ya saka mishi da alheri. Dama idan su sarakuna shugabannin mutane musulmi in suna ba su manta da irin wannan maslaha ba, suna addu'a, to Allah zai karɓa addu'a, zai karɓi addu'a. Dukan mu dai mu karanta mu yi addu'a, Allah ya ije wannan bala'i daga ƙasar Najeriya. Allah ya ɗauke mana wannan bala'i na kowane iri, na tsadar kayayyaki ne ko na rashin aminci da ya yaɗu a ƙasar ne, ƙasar Zamfara da Sokoto da kuma Kebbi da Niger da Borno da Yobe da duk da ƙasashen nan duka, Allah ya ba su, ya ba mu Ya ba su lafiya. Kuma duk Najeriya gaba ɗaya Allah ya ba mu, ya ba su lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya tsare mu daga duk sharri wanda zai zo daga munanan ayyukanmu ne ko daga munanan ayyukan waɗanda muna tare da su duka. Allah ya ije mana da albarkar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Amin. Amin.